Halin magabata
a watan Sha'aban. Yana da kyau ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Ka sani idan ka tura, ladanka zai ta hauhawa a gurin Allah. Yana daga cikin manyan ayyuka na ƙwarai da bawa ke kusantan Ubangijinsa da shi a cikin watan Sha'aban akwai
kamar azumi, tsayuwar dare, yawaita karatun Alkur'ani, sannan kuma da gaggauta zakka da kuma yawaita sadaka.
Wannan su ne abubuwan da aka rawaito daga magabata da za a ribaci watan Sha'aban da su.
Alhafiz Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, yana cewa kasantuwar watan Sha'aban tamkar muƙaddima ce ga watan Ramadan.
Hakan ya sa aka shar'anta a cikinsa duk abin da aka shar'anta a cikin Ramadan na daga azumi da karatun Alƙur'ani, saboda shirin fuskantar watan Ramadan da kuma tarbiyyantar da zuciya akan yi wa mai rahama biyayya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Halin magabata
a watan Sha'aban. Yana da kyau ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Ka sani idan ka tura, ladanka zai ta hauhawa a gurin Allah. Abubakar Al'abul Khair, Allah ya masa rahama, yana cewa watan Rajab wata ne na shuka, watan Sha'aban kuma wata ne na ban ruwa, watan Ramadan kuma wata ne na girbi.
Sannan ya ƙara da cewa watan Rajab kamar iska ne, ma'ana guguwa, ita kuma watan Sha'aban kamar hadari ne, ita kuma watan Ramadan kamar ruwan sama ne.
Wani daga cikin magabata yake cewa shekara tana nan kamar bishiya ne, watan Rajab shine lokacin fidda furenta, watan Sha'aban kuma shine lokacin fidda 'ya'yanta, watan Ramadan kuma shine lokacin tsinkan 'ya'yan.
Muminai su ne suka cancanci tsinkar 'ya'yan. Ga wanda ya bakanta littafinsa da zunubi, sai ya faranta shi da tuba zuwa ga Allah a cikin wannan wata, wanda kuma ya ɓata shekarunsa a banza, sai ya ribaci abin da ya rage na shekarunsa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Halin magabata
a watan Sha'aban.
Yana da kyau ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Ka sani idan ka tura, ladanka zai ta hauhawa a gurin Allah.
Habib bin Thabit, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance idan watan Sha'aban ta kama yana cewa wannan ita ce watan ƙura'u, ma'ana masu yawaita karatun Alƙur'ani.
Amiru bin Qais Al-Mula'i, Allah ya masa rahama, ya kasance idan watan Sha'aban ta kama yana ƙulle shagonsa ya keɓance kansa ga karatun Alƙur'ani kawai.
Salmata bin Kuhail, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa ya kasance ana kiran watan Sha'aban da watan ƙura'u.
Alhassan bin Shahil, Allah ya masa rahama, ya kasance yana yawaita karatun Alƙur'ani a cikinsu watan Sha'aban da watan Ramadan, sannan sai ya ce, "Ya Allah, ka sanya ni a tsakanin watanni guda biyu masu girma." Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Halin magabata
a watan Sha'aban.
Yana da kyau ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Ka sani idan ka tura, ladanka zai ta hauhawa a gurin Allah. An ruwaito Daga sahabi Uthman bin Affan, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa, a lokacin da Ramadan ta kusanto, wannan ita ce watan fidda zakkanku, don haka duk wanda ya san ana bin sa bashi to ya gaggauta biya domin ya samu damar fidda zakkarsa. Idan ya gama biyan bashinsa, to sai ya fidda zakka daga cikin abin da ya rage a dukiyarsa.
An karɓo daga magabata cewa idan watan Sha'aban ya kama, suna fidda zakkar dukiyoyinsu domin su ƙarfafawa masu rauni da miskinai gwiwa wurin azumtar watan Ramadan. Za su ba su zakka domin su samu damar yin sayayyar kayan abinci saboda samun damar azumtar Ramadana cikin nishaɗi ba tare da fargabar rashin samun sahur ko buɗe baki ba.
Don haka, ‘yan uwa, ku taimaka wa wanda ba su da shi a irin wannan lokaci da muke ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu.
Halin magabata
a watan Sha'aban. Yana da kyau ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Ka sani idan ka tura, ladanka zai ta hauhawa a gurin Allah. An ruwaito daga sahabi Anas bin Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce,
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan watan Sha'aban ya kama suna duƙufa wajen karanta Alkur'ani, sannan kuma suna karanta shi, sannan suna fitar da zakkar dukiyoyinsu, kuma suna ƙarfafa masu rauni da miskinai akan yin azumin watan Ramadan. Sannan kuma suna kiran bayansu su ce musu, mun yafe muku harajin da ke kanku a watan Ramadan.
Abun nufi sun yafe musu, babu biyan haraji a kansu har Ramadan ta wuce. Shuwagabanni kuma su kira 'yan fursuna, wanda yake da hukuncin haddi sai a yi masa, wanda kuma laifinsa babu haddi sai a yafe masa, a sake shi ya tafi.
Allah ya samu dace baki ɗaya. Me asararka don ka tura ɗan uwanka domin shi ma ya amfana? Wassalamu alaikum.